Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan fassara na mafarki da nake so ne bayanin sa ga 'yan uwa da abokan arzika su ƙaru da shi. Kamar yadda kuka sani, a wannan channel mukan kawo fassarori da muhimman wasu mafarkai wanda yake da fa'ida ga 'yan uwa su ƙaru da shi. Yau ma na taho da wannan mafarki da nake so ne bayanin sa ga duk wanda ya tsinci kansa ya yi ɗaya daga cikinsa ko kuma yake yi, ya san fassararsa. Fassarar mafarki da yunwa. Hakika idan mutum ya mafarki yana yunwa, hakika idan mai kuɗi ne zai samu karyan arziki. Idan kuma matalauci ne ya ga ya yi mafarki yana jin yunwa, dawowan arziki ne ko kuma samun arziki ne gare sa. Idan muka duba za mu ga cewa kowane irin mutum, kowane irin matsayi na mutum da nau'ukan irin yadda mafarkinsa ke canjawa. Idan mutum mawadaci ne ya mafarki, to nau'in mafarkinsa ko kuma fassararsa zai iya bambanta da wanda ba shi da shi. Kowane irin mutum da yanayin yadda mafarkinsa yake bayyana masa tasirin wani al'amari da zai auku da shi ko yake faruwa da shi. Kamar misali, mutumin da yake neman tsarin jikinsa, idan yana shan magani ko yana addu'o'i, yakan iya yin mafarki da wasu abubuwa wanda yake nuna tasirin wannan al'amari da yake ciki ko addu'a ko magani da ke sha. Don haka mafarki da yunwa alkhairi ne ga matalauci. Sa'annan idan mai kuɗi ne ya mafarki yana jin yunwa, to dukiyansa na iya ƙarewa, ya faɗa cikin wani halin ha'ula'i wanda muke neman tsari da shi. Don haka mafarki irin waɗannan mafarkai da mutum zai yi a gaya masa cewa wani al'amari mara daɗi zai iya aukuwa, to ba abin tada hankali ba ne ga mai mafarki. Akwai abubuwa da dama wanda mutum zai yi domin kaucewa mugayen mafarkai. Domin shi mafarki yana bayyana maka ne wasu abubuwa da za su faru da kai domin ka ɗauki mataki ko ka gyara. Don akwai mafarkai da dama wanda idan ka gyara lamuranka, to wannan mafarki na iya canjawa. Idan kuma baka gyara ba, hakan zai iya tabbatuwa. Domin kaucewa mugayen mafarkai ko kuma tabbatuwan wasu mugayen mafarkai ko kuma tabbatan wani alkhairai na mafarkai da aka ga aka yi, akan iya yin addu'a domin Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da aka gani a cikin mafarki. Haka kuma mutum na iya yin addu'a Allah Ubangiji ya kare shi da sharrin abin da aka nuna masa a cikin baccinsa. Sa'annan kuma abu na biyu kuma, mutum zai iya yin sadaka, domin sadaka yana yaye masifa kuma yana toshe hanyar saukar masifa. Haka kuma yawan istighfari shi ma yana hana aukuwar masifa ga mutum. Don haka a yi subscribing wannan channel, a yi liking wannan bidiyo domin ƙarfafa mana gwiwa. Ga wanda ke da tambaya ko yake da wani ƙarin haske akan wannan, yakan iya yin comment a wannan bidiyo.